Shirin Ƙaddara ya shayar da mutane mamaki. Mutuwa wata 'yar gala zai Legas ya zama ishara ga 'yan bariki. Yaron Fulani ya maiwa da Abdul Kafinal martani kan Bireka. Tun bayan da shirin Labari Na na Aminu Saira ya zama jagaba, ko kuma mu ce ya zama shirin da ya fi kowane shiri mai dogon zango samun makallata, ake hasashen wani shiri ne zai iya doke wannan gawurtaccen shiri ko ma ya fi shi. Amma hakan ya gagari kundila, domin kuwa shirin ya yi karɓuwa ta ban mamaki. A duk sati da kashin da aka wallafa baya gaza kawo makallata miliyan 1 da wani abu, wanda tun wannan shura da ya ba a zo kusa da nasararsa ba, sai da aka fara shirin wata 6, wanda yake samun kusan makamancin wannan adadi a wasu kwanaki ko satuttuka. Sai dai alamu na nuna shirin Ƙaddara ko da bai kara da shirin Labari Na ba, to tabbas zai kara da shirin na wata 6. Duba da yadda shirin ya zo da wani farin jini, da kuma yadda shirin ya zama maudu'in da ake yawan tattaunawa a shafukan sada zumunta. Batun zargi a aure abu ne da yake ciwo ma'aurata tuwo a ƙwarya, musamman ma miji yake zargin matarsa, wanda shi miji shi aka ba jagoranci kuma saki yana hannunsa, wanda mafi akasari daga nan aurarraki da dama ke mutuwa. Bayan jigon labarin da ya ɗauki hankali, haɗa Adam A. Zango da Nafisat Abdullahi a shiri ɗaya, wanda nan gaba ma Ali Nuhu zai shigo, da kuma yadda Nafisan ta taka rawa cikin ƙwarewa a shirin, Da ya tabbatar da ko da ta daɗe ba ta yi fim ba, fim ɗin a jininta yake. Wannan ya ƙara jan hankalin mutane zuwa ga shirin. Wanda a wata hira ma da aka yi da jagoran shirin Abdul Ahmad, ya bayyana kawai ya duba labarin ne ya ga ita za ta bashi abin da yake so. Bai duba alaƙar Zangon da Nafisa na kasancewa masoya a baya ba. Wanda dan kawai ta fito a shirin ya san yadda ya rarraso ta har ta dawo ƙasar nan dan kawai ta yi wannan shiri.
Adamu da Nafisa it pair ne, wanda idan na kawo su na haɗa su a wannan wajen za su bani abin da ni nake so. Ka gane, kuma na san abin da za su yi zai gamsar da 'yan kallo. So wannan gaskiya shine dalilin haɗa su, ba mu haɗa su da wata manufa ba.
Amma gabar da ake ɗaukan shirin, ya ka kalli saƙon da suke isarwa? Ka kalli irin wannan shauƙin da da ake zargi ko kuma ake tare da ɗin cewa da sun yi soyayyar a baya, ka kalle shi a idan su ko a kallon salon isar da saƙon su kawai kai?
Eh to, da yake ni ba bakon su ba ne, kusan zan ce duk abin da suka haɗu ko za su yi ba wani wannan ba ne, kuma it's normal business. Kusan in an zo ma an yi shooting an yi waye, maybe in ka ga the making ba za ka ma ga inda aka zauna ake yi ake waye ba. Kawai business ya haɗa su, wannan ya gama ya tafi gida, wannan ya gama ya tafi gida. So duk wani abu da ake tunani ko waye, wannan babu shi. Da dai akwai sama, yanzu babu shi. Da ni na gayyato ta ta zo ta yi wannan fim ɗin.
Saboda shirin ka kacokan.
Saboda shiri na kacokan ta dawo Najeriya. So kuma tunda ta zo sai na ga bara in karrama ta, tunda ta iya bari duk abin da take don ta zo ta yi fim ɗin nan. Na ce to ni bara in je airport ɗin tunda ina gari, in je in ɗauko ta da kaina. So daga hanyar airport ne muka ringa tattauna yanda nake son labarin fim ɗin ma ya tafi, da yanda nake son ta ba mu haɗin kai akan aikin, kuma alhamdulillah ta ba da haɗin kai kuma ta ba da abin da ake so.
Sai dai a yayin da ake tattauna batun wannan shirin, maimakon ya rage wa maza masu tsananin kishin da ya zarce na Muhammadiyya kishi, sai gashi a nan ya sa wanda bashi da kishin shi ma kuma ya fara, wato G-Fresh, inda ya bayyana fim ɗin ya sa ya fahimci shirme yake yi, kowa yana kishin matarsa yana ɓoye ta a gida, shi kuma yana tallata tasa, inda ya goge duk bidiyoyin da ke shafinta. Amma fa Hausawa sun ce ba a yaban ɗan kuduru.
To, huɗubar Adamu Zango ta yi aiki a kaina. To, kai ku tsaya da Allah, wannan ba maganar content ba ne ba. Za ku duba ku ga duk na je na yi delete, na ɗauki wayan matata duka na yi deleting ɗin posting ɗinta. Posting ɗinta na sauke su. Fiyam! Da wanda muka yi da ita, da wanda ta yi ita kaɗai, da wanda ta muka yi ta pinning, da wanda na haɗa duka na sauke su. Kuma again, again and again, wasu da take followers, take following ɗinsu, suke following juna, wasu maza, wasu maza na je na yi unfollow, unfollow, unfollow ɗinsu. Jiya matata ta hau live ɗin Maryam Zaki. Malik abokina ne, yawwa, Malik abokina ne, duk da mu da Cat Max da dukan mu abokanai muke. To Malik ya ce wa matata, "Hayya hayya, na ga kin yi unfollowing ɗina." Na matata ta miƙo min waya, na ce, "Malik, wallahi ni ne unfollowing ɗinka fa, saboda ni gaskiyar magana na ga yawancin abokanan nawa kusan kowa yana da mata, na kuma kowa ba na ganin matar shi, sai ni ake ganin matata.
Wato ni ne ga sorogo kenan, ni ne soɓorodo mara siga ko? To ni ma yanzu na farga. Yawwa, posting din da kuka dan gani ma akan page ɗin nan, wannan kaɗan ɗin da kuka gani, ko ƙwaya uku ko ƙwaya huɗu, su ma ɗin zan yi clearing ɗin sauran. Yawwa, saboda akwai ana follow, in ana following da matarka, ni ko da yaushe wayar na hannuna. Akwai wani lokacin wasu emojis ne ma ni ban man yarda da irin emoji ko logo na wani hi ko na wani love ko na wani waye, ban yarda ba, ban yarda ba. Kishin da nake akan matata yanzu na musamman ne. Sanda nake wa matata yanzu ya ninka, ya ƙara ninkawa akan na da, shi sa ga haka. Kuma Adamu Zango, ni da shi ba wai magana da ya yi a fim ba, ni da shi ya gaya mini so biyu so uku, matar ka ka ɓoye ta. Ya gaya mini wannan maganar. In kuka kula, wannan recent auren da Adamu Zango ya, sai once in a while ake ganin su shi da matarsa. Dokoki dole mu sa, saboda in ba haka ba Allah zai tambaye mu gobe. Ya sa kuma ni ban sauke wanda na yi da matata ba, saboda na san duk haukan mutum da ai ba zai biyo ta account ɗina ya ce yana wa matata magana ba. To ko hi ko gaisuwa, ni matata kawai matata ce. Yawwa, ni kadai. Yawwa, duk wani abin alheri in a whole life, in mutum yana so ya gifting, yawwa, ya gifting saboda ni, ya gifting saboda ni. Akwai mutanen arziki wanda ban yi unfollowing ɗinsu ba, kun gane? Akwai kuma wanda gaskiya ya ne hayya hayya ba. Da kowa ya ga tsinannun mata da maza sanda muka samu matsala da matata, kin fi ƙarfin shi, kina da kyau, kina jahilai dan kutuma durin uwa dai yana ci uwar. Ina kallon ku maza da mata, ina nan ina kallon ku, nan da shekara 60 ina kallon ku don umarin uwar.
A nan kuma mutuwa wata 'yar solo ne ta da hankalin abokan sana'arta wanda ake kira da Zee Lagos, inda ta mutu a gidan solo sakamakon gajeriyar jinya. Lamarin da wasu ke yaɗa cewa an bar wata a wulaƙance ba a yi mata sutura ba. Sai dai wani daga abokan sana'arta ya fito ya bayyana ba haka lamarin yake ba. Su suka ɗauke ta, suka binciko ahalinta, suka sada ta da su, aka kuma yi mata sutura.
Da farko, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da farko, da Allah ko za ka iya gaya mana sunanka?
To, suna na ai ba ɓoye ba ne ba, amma ga waɗanda suke yin sunan ba su san wane ne ni ba, shi sunan da ya tuna mu. Ni suna na Ibrahim Abdulrahman Katsina, wanda aka yi sani da PA ko kuma ɗan marayan zaki, in ji yan alabar rago.
Gaskiya ne. To, da farko dai an ce mana Zee Lagos ta rasu.
Eh, Allah ya mazi Lagos ta sa.
Kuma bayan an ta rasu, an ce kai ne mutumin da ka ɗauke ta ka kai ta har garin iyayenta.
Gaskiya ne, ga ma abin bari in nuna mutane address inda yan uwan Zee Lagos suka turo. Ga shi nan gurin Ijebu Igbo Itali Oke Ife a Ogun State, Jabuwadi, can cikin Jabuwadi. Haka muka ɗaukar nauyin Alhaji Murtala, ciyaman ɗinsu, tsohon ciyaman ɗinsu wanda ya sakan ma gagara gida.
Haka.
Domin Allah, kuma muna kira ga mutane, duk abin da mutum bai sani ba to ya bar shaida kan shi. Wannan yarinya tun da ta mutu muke ta ƙoƙarin, tun ba ta lahiya mai gidan nan yake ta ƙoƙarin hidima da ita, ya ɗauke ta ya kai ta asibiti da ke Alabar Rago. Alabar Rago, Alabar Rago, ya sunan asibitin? Ga dai shi, bari a haska muku. Alabar Rago Hospital. Your health is your ultimate concern. Sunan asibitin kenan. Wannan police report ne wanda asibitin ta bamu. Muka yi amfani da adres ɗin da 'yan uwan yarinyar nan suka bada a ita Zee Lagos, Zainab Muhammad kenan. Muka yi amfani da shi, muka je muka gano gidansu.
Je daga nan.
Muka je muka dangana ta ga wadda ita ce uwarta, ma'ana kanwar mahaifiyarta wadda ta riƙe ta a hannunta. Ita muka ɗauke ta muka bata, kuma aka suturta ta a cikin mutunci da kamala kamar yadda addinin Musulunci ya tanada. Aka yi mata wanka, aka kama da mu, aka rihe ta domin Allah. Ko mu muna kira ga ciyamomin gidajen wasa da duk solan da za ta zo ta zauna inda yake, Ya kasance cewa akwai wanda ya kawo ta, kuma akwai wanda ya kawo ta, a san gidanta, a san daga ina ta zo, ko ba haka ba? Saboda gaskiya muna da tabbacin wasu ciyamomin suna kyautatawa, irin su Alhaji Murtala, Aminu Ƙaura Goje, Murtala Small, in ka koma Kano suna tausaya ma yaran nan da suke tare da su suke neman abinci. Amma kai wanda ke gefe baka san mene ne ke faruwa ba. Bai kamata a ce mutane suna shaidar zur ba. Abinda Alhaji Murtala ya kashe game da aje a kai ta gidansu, iya kuɗin mota kaɗai, ni ne shaida, saboda ni ya wakilta, shi bai jin daɗi, ni ne ya wakilta na shiga gaban mota aka kai ta har gaban iyayenta. Abin da ya kashe naira kusan 300,000. Kuma muka ƙi yin wasa jiya, gidan ya ƙi yin wasa, ya sa aka dafa abinci da nama, aka yi ma yarinyar nan addu'a, aka ba da abinci sadaka, aka yi sadaka masallatai, ya biya mata bashishshika, ya biya mata bashishshika. Da yanzu haka ana cikin biyan bashishshikan, ba a gama biya ba. Amma mutane waɗanda ke Abuja, Port Harcourt, Kano da ma waɗanda ke nan Lagos ɗin cikin Alabar Rago sun koma gefe suna cewa babu wani gatanci da aka nuna ma wannan yarinya da Allah ya anshi abin shi. To gaskiya ba gaskiya ba ne ba. Ina kira ga mutane da su ji tsoron Allah, su bar shaidar zur. Abin da ka gani shi ya kamata ka ba da shaida, ko in ka yarda da mutumin da ya ga abin nan ya gaya maka, in ka yarda da shi, ka tabbatar da mutum ne wanda ba zai iya maka ƙarya ba, shine ko shi ya gaya mana abu, ni ba zan yaɗa ba. Ni abin da na sani ko aka koyar da ni shine nake zuwa in yaɗa gaba. Amma yanzu domin Allah, domin Annabi, ko da a ce yarinyar nan ba solo take yi ba, yadda muka daɗe da ita a nan Alabar Rago, ana zaman mutunci, ana mene, ai ko wani ya zo ya gaya maka, Malam Saifullahi, ya ce maka wai wannan yarinya wai an bagga wata a wulakance, an mata mene ne, an yi mene ne, kai ka ce ƙarya ne. Saboda ko ba a solo yanzu gidan duniya ba ciyamomin solo ba komi, muna da yaƙinin ba ma irin su Alhaji Murtala ba, ko mu yaransu da muke ƙarƙashin su muke zaune da su, in Allah da ba za mu bari wanda ya zauna ƙarƙashin su ba, yana musulmi yana sallah, ya mutu, ko da arne ne shi ya mutu, ba mu san yadda muka yi muka danganta shi ga 'yan uwan shi ba, domin su je su rufe shi cikin kamala, su suturta shi cikin kamala, ba zai yi ba. Kai Malam Saifullahi ka sani mun zauna da yarinyar nan a nan Alabar Rago, karanci duk wanda ke da shekara 15 nan kasuwar ya san yarinyar nan ba faɗa take da mutane ba, ba faɗa take da mutane ba, ba ta zagin kowa. Kuma an ba da tabbacin yarinyar nan tana yin sallah, in watan azumi ta zo tana azumi, tana kyautata ma uwayenta, tana kyautata ma abokan zamanta. Ka san ko duk wanda ya kama wannan gaɓai, Malam Saifullahi, ai ka san cewa ba mutum ba ne wanda za a zo a ce maka wai an ƙyale shi, an ƙyale shi haka nan wurin ya mutu yana sallah a matsayin shi na musulmi, ƙasa ta musulunci, dan ƙasar Legas ƙasar musulunci ce, duk kowa ya sani.
Amma fa da zarar ka shiga shafin da na TikTok, za a ga bidiyon da tana wannan rawar sola a cikin maza da kaya na fidda tsaraici. Lamarin da sai dai a bar shi tsakanin Allah da bawan shi. Amma yadda ta mutu ba a gaban iyayenta ba, babu alamar ta tuba kafin Allah ya karɓe ta. Sai dai fatan rahama. Wanda wannan kawai ya ishi mai hankali wa'azi, domin mutuwa za ta iya ɗaukar kowa a kowane lokaci ba tare da ka shirya ba.
Ka ga yara kamar maza? Anya kuma ba za mu da. A bari su gama kuma za mu yi namu. Wallahi. Sama! Mu je zuwa yarinya. Kada a yi tusa. Yawa.
Game da batun hannunka mai sanda da Abdul Kafino ya yi wa Hamisu Breaker da wasu ke cewa hasada ce ta motsa. Ɗaya daga abokan mawaƙin da aka fi sani da Jikan Fulani a dandalin TikTok ya fito ya bayyana rashin dacewar maganar da Abdul ɗin ya yi, inda ƙarshe ya jaddada cewa dole a ce hasada yake yi masa, tunda midiya ya fito ya yi maganar. A batun su da suke tare da shi da ya ce ba sa yi masa faɗa, ya bayyana Allah ne shaida suna gaya masa gaskiya lokuta da dama.
Ce idan kana da yadda za ka yi magana da Hamisu Breaker, ka tambayi Hamisu Breaker ka ce waye ni, ka tambayi Hamisu Breaker ka ce waye Abdul Kafin. Ka gane? Tambayi Hamisu Breaker ka ce waye Abdul Kafin. Kawai na baka wannan assignment. Na baka wannan assignment. Duk wanda ya sanni a duniyar Kannywood shekara 15 baya ina taka mota da kuɗi a aljihuna har wa yanzu. Shekara 15 baya. Duk wanda ya sanni a duniyar industry shekara 15 baya ina taka mota ya sani, da kuɗi na a aljihu ya sani. So ba na cikin wanda zan ce wai ne wa Hamisu Breaker wai hasada. Duk wanda zai faɗi irin wannan ma wallahi bai sani ba. Hamisu Breaker ma kwanan nan ya san shi. Wallahi kwanan nan ka san ni, kwanan nan ka san Hamisu Breaker. Amma duk wanda ya san Hamisu Breaker halattaccen sani, to ya san ni. Duk wanda yake ganin wai hasada nake masa, to na bashi assignment. Da Allah ya sami yadda zai magana da Hamisu Breaker, ya tambayi Hamisu Breaker ya ce waye Abdul Kafino. Kawai ya ce waye Abdul Kafino. Shi zai gaya ma waye ni. Ai ba hasada ga wanda ka fi. Ai wanda ya fi ka kake wa hasada. Amma wanda ka fi ai ba hasada.
To, Malam Abdul Sodrex, magana gaskiya akwai kuskure a cikin maganganunka da yawa, da yawan gaske. Domin na ganin ba kamar baka san me ake kira da ɗaukaka ba, kawai dai an neme ta ba a same ta ba, hagu ta ƙi aka koma dama. Wannan haka yake. Ka sani da yawan, da yawan, da yawan mutanenmu na arewa, abin da yake hana su ɗaukaka wallahi halinsu ne. Kuma sannan in ka ga Allah ya hana ka abu, so da yawa Allah ya san me zai zama maka, ko kuma a cikin ƙaddararka ba za ka zama ba ne ba. Ya kamata sai ka yi haƙuri. Wanda ya zama ko kuma wanda ya samu, ka taya shi da addu'a da fatan alkhairi, saboda siraɗi ne mai santsin gaske. Siraɗi ne mai santsin gaske. Diyan da ka kai ka ga kayi daidai, wallahi baka isa kai daidai ba. Baka isa ba ka ce kai za ka yi daidai, ƙarya kake wallahi. Sannan akwai bidiyon ka na baya wanda ka yi, wanda maganar da take cikin wannan bidiyon kuskure ne da tsantsar son zuciya, sannan kuma da rashin adalci. Me rashin adalci? Shine mu da muke tare da shi yanzu Hamisu, magana ta gaskiya, ko ɗan da ka haifa akwai shekarun da idan ya kai wanda ya in san samu ne yana da zuri'a a wannan lokacin wanda shi yake tafiyar da su da tarbiyyarsu da ɗawainiyarsu. So idan ya ka ga wannan munzalin, baka da yanda za ka da shi, sai wanda shi ne zai kamata ya wasu. Abin da ya kamata ka yi shi ne a matsayinka, mu a yanda muka gan shi tare da kai muka same ku, wanda a baya muka san shi, saboda mu za ka ɗauka shekara kamar 5 zuwa 6 kawo kuwa, duk da haka an tafi da yawa. Wanda a yanzu idan baka sani a cikin na ɗaya ko na biyu a tafiyar Hamisu ba, ba za ka saka ni a na uku ba ma. So shi ka tambaye shi ya sani. Mun akwai irin zaman da idan muka tashi ajiye komai ake yi, in ce mai ajiye wannan magana na girma da sauransu. Wannan zaman da muka yi, wallahi babu shakka ka sani na sani sai mun maimaita shi a gaban Allah.
Kuma sai Allah ya tambaye mu menene amanar da muka riƙe, menene wani irin shawarwari da sauransu dai, duk abin da ya dace a yi sai Allah ya tambaye mu akai. Idan ban yi ƙoƙarin sauke wannan nauyin ba, Allah ya sani, Allah ya sani. So saboda haka a yanda muka gan shi yana gaya maka oga, ba kai kaɗai ba, kuna da yawa irin su Faruk M Inuwa, irin su Sani Kani, irin su Habib Darakta da sauransu. Dalilinsa idan muka gan ku ko a ina ne, ko ba a gabansa ba, kai ka sani oga muke gaya maka. Saboda haka dole mutane su ce hasada ce. Dole mutane su ce hasada ce, saboda ba ita social media da kake gani, wallahi ko ɗan da ka haifa ka ce anan za ka zo ka mai wa'azi ka faɗakar da shi, na rantsi da Allah ƙarshen kai wasa shi zai kafe kyamara ya mayar maka da martani, saboda cewa dai wannan duniyar TikTok aka shigo yauwa. Saboda haka ita ɗaukaka da kake gani akwai tana da matsala, akwai matsaltsalu a cikinta. Sannan bidiyon da ya ma yi tsayi dai, bari zan dawo a na biyu, wanda ina da wasu dalilai da mutane na baya-baya wa'incan da kuka yi rayuwa da Hamisu, wadda akwai kurakuranku da yawa, amma in kun zaɓi a yi su a nan, to a nan ɗin za a ci gaba da yin su.
Ga wanda ba su ga bidiyon da muka wallafa ba game da wannan batu, ya fito ya Hamisu Breaker magana mai kama da gyara kayanka kan yanayin yadda yake gudanar da al'amuransa. Inda ya zargi na jikinsa ne ba sa gaya masa gaskiya, musamman ganin shigar da ya rana gashin kansa. Wanda wannan ya saka wasu daga masu tsokaci suka fara zargin Abdul ɗin da yi wa Hamisu Breaker hasada, wanda shi kuma Abdul ɗin ya tabbatar da ya fi ƙarfin yi wa Hamisun hasada.